Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau ma insha Allahu za mu kawo muku wato update akan triangular arbitrage da wani coins da ake kira OP. So a bidiyon mu da ya gabata akwai wasu da yawa da suka kira ni, wasu sun kira ni sun yi godiya, wasu kuma sun ce sun yi bai yi ba, wasu kuma har akwai wanda yake ce min ma wai baya yi gaba ɗaya wannan triangular ɗin sabida maybe ya gwada ya ga bai yi ba. So abin da nake so mutane su fahimta shine shi wannan triangular arbitrage da kuke gani ga shi nan dai open ne, ba wani abu bane na ɓoye-ɓoye. So kar wasu su ringa tunanin ban sa kuɗi na yi ba, su ringa tunanin wai ba haka ba ne. Kuma abun nan ra'ayi ne, idan mutum ya ga zai iya yi ya yi, idan mutum ya ga ba zai iya ba ya ƙyale shi. Kuma shi isa ko da yaushe muke gaya mutane cewar kafin mutum ya gwada ya fara yin rehearsal, wato mutum ya gwada ya gani akwai riba, idan akwai riba sai mutum ya yi, idan kuma ba riba sai mutum ya bar shi. Sannan kuma wannan triangular arbitrage da kuke gani shi ma ana samun wato signal ne da ake samu. Kamar yadda kuka sani a forex ana samun signal, to shi ma crypto ana samun signal. Sannan kuma signal ɗin ita ma kala-kala ce. Akwai lokacin da in aka ba da signal za ta iya yin awanni, wani lokacin ma sai signal ta yi kwana da kwanaki, har sati ma tana yi. A misali in a forex ne aka ce ma Euro USD ka yi selling na Euro USDT, Euro USD, so za ka iya yin selling ɗin Euro USD kuma ya kwana yana yin selling, ya kwana yana baka riba. To shi ma kamar haka ne. So shi sa wani lokacin za ku ga idan mutum ya gwada wannan triangular zai ga an riga an gama cin kasuwa, in ya zo zai ga kamar ba riba. So an riga an gama cin kasuwa, to abin da yake faruwa kenan. So kan na cika ku da surutu, bari mu tafi kai tsaye wannan sabo da za mu ƙara nuna muku. Sannan muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. So kamar yadda aka saba za mu tafi wajen market ɗin nan. In muka shiga wajen market za ku ga gashi nan ya buɗe mana kamar haka. So sai mu shiga wajen spot. So idan muka shiga wajen spot, wato za mu shiga ta cikin spot kenan mu yi wannan trading ɗin. So gashi nan ya buɗe mana kamar haka. So da fari za ku ga coins ɗinmu sun fito kamar haka. To bari mu yi searching ɗin shi wato OP, wanda da shi za mu yi wato bidiyo akan wannan wato triangle arbitrage. Gashi nan na sa OP. So kun ga gashi nan shine wannan coins ɗin wanda za ku ga kamar haka. So bari mu shiga mu taɓa USDT, wato muna da already muna da USDT, za mu siya wannan coins wanda da shi za mu yi. So abu na farko da mutum zai fara lura, ko in ce waɗanda suka san abin sosai, sai mutum ya fara duba wato candlestick, za ku ga yadda tafiyarsa take. Kun ga yana down trend ne, sannan kuma a down trend ɗin da yake za ku ga ya ƙara karyowa ƙasa bayan ya je ya taɓa wani resistance a sama. So gashi nan yana yo ƙasa. So a irin wannan lokacin ne ake samun opportunity a duba a gani, sai a ga da yiwuwar coin za a iya yin wannan wato trading ɗin da shi. So shi ne ake gani a samu har a samu signal. So gashi nan mun taɓa buy ɗinsa. So bari mu nuna muku kamar yadda in dai mutum ya fahimci yadda ake yin abin nan kawai shi ne. So a nan gurin mutum zai sa USDT ɗinsa da yake da ita. A misali kana da USDT guda 100, in ka sa USDT ɗinka guda 100 za ka ga abin da za su baka, sai ka kwafe shi. So in mutum ya kwafe shi sai ya je ya yi amfani da wato da Ethereum. Yanzu za mu yi amfani shi ne a signal ɗin da aka bayar. So gashi nan bari mu zaɓi wato OP Ethereum. So in muka sa OP ɗin nan za mu ga duk coins ɗin da ake trading ɗinsa da su. So ga su nan za ku ga ga Ethereum nan a nan. So bari mu shiga wato OP Ethereum, gashi nan. So kun gani gashi nan OP/Ethereum wato ETH. So yanzu tunda mun sai OP na 44 wani abu, so yanzu bari mu sai Ethereum da shi, wanda za mu sa amount ɗin OP ɗin a nan tsakiya. Za ku ga inda aka rubuta amount aka sa OP ɗin nan gashi nan. So wannan kenan na tsakiyan nan. So a nan gurin za mu sa wato amount ɗinmu na OP ɗinmu da muka yi purchasing. So in muka sa amount za mu ga wato yawan Ethereum da za a bamu. So kun ga ga yawan Ethereum ɗin da za a bamu a ƙasa. So yanzu shi ma Ethereum ɗin sai mu kwafe shi. In muka kwafi Ethereum ɗin da za a bamu, sai mu ƙara zuwa mu je mu wato selling ɗin shi wannan Ethereum ɗin da USDT, sai mu ga akwai riba ko ba riba. So yanzu in muka dawo wato nan wajen market, sai mu ƙara searching ɗin OP ɗin nan. Idan OP ɗin ya buɗe za mu ko Ethereum. So ga shi nan mun yi searching ɗin Ethereum.
So kawai sai mu wato sa Ethereum USDT, wannan Ethereum ɗin da muka siya da OP, sai mu zo mu siyar da shi, sai mu wannan Ethereum ɗin sai mu zo mu siyar da shi. So sai mu taɓa sell, sai mu sa yawan Ethereum ɗin a nan gurin. So kun ga a $100 ɗin nan, gashi nan za mu samu 0.9. So kun ga idan mutum yana da kuɗi da yawa, so zai iya samun fiye da haka. So haka fa ake yi a duba shi wannan wato triangular arbitrage. Ba wani abu ne mai wahala ba, kuma ba wani abu ne da za a ce ba zai yiwu ba. So abun ba wani abu ba ne a rufe, gashi nan a buɗe yake. So idan ka duba haka ka ga wato is okay, za ka iya yi, kawai sai mutum ya je ya afka. So shi ne fa abin da ake yi. So a misali bari ku ga mu canza ku gani, tunda shi OP ɗin nan akwai coins da yawa. Bari mu ƙara koma wajen OP USDT ɗin nan, sai mu je mu ƙara gwada na wani coins ɗin ku gani. Kun ga yanzu da Ethereum muka yi, to bari ku ga mu gwada yanzu. A misali mu ƙara sa naira wannan $100, mu ƙara siyan wato OP na $100. So gashi nan za a bamu the same wato amount, 46.72. So wannan amount ɗin na OP shi kuma kun ga ɗazu mun je mun siyar da shi da Ethereum. So yanzu bari ku ga kuma idan muka ce za mu je mu gwada siyar da shi da BTC ku gani. So shi sa wani lokacin za ku ga wasu sun je sun sa sun ga bai yi ba. So abin ne canzawa yake yi. Kamar yadda kuka sani, shi cryptocurrency ba shi da standard price. So koyaushe farashinsa yana canzawa. To don haka idan mutum bai yi abin da wuri ba, zai iya ganin akasin haka. So shi isa muke ba mutane shawara, kafin mutum ya yi sai ya fara gwadawa ya gani akwai riba ko ba riba. Idan da riba sai ka, idan kuma ba riba sai mutum ya haƙura, sai ya jira wani lokaci idan an ƙara samun wani update ɗin, ko kuma the same coin ka ƙara gwadawa, in Allah ya sa abin ya dawo mutum zai iya ganin ya samu riba. So kun ga ɗazu mun yi amfani da Ethereum, to yanzu bari na nuna muku ku gani kuma idan muka ce za mu yi amfani da BTC za ku ga abin ya sha bamban. So gashi mun kwafi wannan amount ɗin na OP ɗin nan 46.72. So yanzu bari mu je mu shiga OP BTC ku gani. So gashi nan, yanzu bari wannan karan na biyu bari mu yi amfani da BTC ku gani. Kun gani, gashi nan OP BTC. So yanzu muna da OP 44.72. To yanzu bari ku ga mu sa amount ɗin OP ɗin a nan, sai mu ga US wannan ga BTC nan da za a bamu. So in muka kwafi wato adadin BTC ɗin nan da za a bamu, muka je muka siyar da BTC ɗin a wato a wajen USDT, sai mu ga wato amount ɗin da za mu samu, akwai riba ko ba riba. Gashi nan za mu sa BTC slash USDT. So idan muka je muka siyar da wannan amount ɗin na BTC, to bari ku ga mu je mu siyar da shi mu gani. So gashi nan mun shigo BTC slash USDT. So sai mu sa amount ɗinmu na BTC a nan gurin. So idan muka sa amount na BTC, sai mu je mu taɓa sell. So idan muka taɓa sell, sai mu siyar da wannan amount ɗin na BTC. So kun ga gashi nan ga abin da za su bamu nan, wanda shine 99.85. Kun ga a wannan karan faɗuwa ce. So haka abin yake. Wani lokacin za ku ga idan ka gwada, bari ku ga coins ɗin da ake trading da su da shi OP ɗin nan, wanda za ku ga ba sai da BTC ba. Gashi nan akwai BUSD, akwai BNB, akwai ETH, akwai Euro. So kowanne mutum zai iya gwadawa da shi ya gani. So amma waɗanda suke ba da signal za su ce da coins kaza za ka yi. Kun ga kamar wannan signal ɗinsa da aka bayar da Ethereum ne shine za a samu riba. Amma idan mutum ya sa BNB, ya sa BTC, zai ga ba riba. Amma kuma wani lokacin yana canzawa. Don a wancan da muka yi na STMX ɗin nan, akwai wanda ya ce min ya gwada da BTC ba riba, amma da ya sa da Ethereum kuma sai ya samu riba. So haka abin yake, wanda za ku ga canzawa yake lokaci zuwa lokaci. So abin ba wani abu ba ne mai wahala ko kuma mai rikitarwa. In dai mutum ya fahimci logic ɗin, shikenan mutum ya wuce gurin. Ba sai ka tsaya an baka signal ba, da kanka akwai coins sun fi 100 a cikin Binance. In kana gwaggwadawa kana gwaggwadawa, za ka iya samun wanda zai baka riba. Mu dai burinmu mutane su fahimci abin kuma su iya yadda ake yi. So mutum zai iya zuwa ya yi da kansa, ba sai ya tsaya neman signal ba. So a nan za mu dakata da bidiyon kar ya tsayi sosai. So sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi sharing ɗin wannan bidiyo ga sauran mutane. Allah ya ba mu sa'a. Sannan kuma insha Allah in dai muka samu update a kan crypto kamar yadda kuke gani a wannan darasi namu na crypto, za mu dinga kawo muku su in Allah ya so ya yarda. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.